Zan ba ku babban sirri.
Sirri na Masifa.
Sirrin ismillahi azamu ne.
Jalabi na mamaki.
Ko kuɗi kake so Allah ya baka, zai baka dan take da izinin Allah. Duk wasu abubuwa, bukatu ne, rashin lafiya ce, bukatu ne, ana yi da sirrin.
Za ku ce ni na kawo muku.
Ku taimaka wa kanku, a taimaki al'umma. Daraja Annabi da Alkur'ani, za a samu nasara, za a samu biyan buƙata in Allah ya so ya yarda. Sirri zan baku na amana, sirri zan baku na amana, sirrin yana yi, daraja Annabi da Alkur'ani. Abinda ake yi, za a samo toka ta makaranta. Sirrin yana abubuwa da yawa, kuma duk zan faɗe shi a ciki. In aka haɗa sirrin kenan, ana abubuwa da shi da yawa, bukatu da lalura da waye da sauransu. Idan aka samo toka ta makaranta, a je makaranta, sai an koma tsangaya ko a je makaranta a samo toka, ka nemi alfarma a san maka tokar, ka ɗebo ta da ɗan yawa yawa. In ka ɗebo ta daidai misali da ɗan yawa yawa, da yadda ka ɗebo ta dai, sai ka zo cikin ɗakin ka inda kake kwana, ko kuma cikin wani ɗaki daban inda ba kowa, inda zaka je ka riƙa yin aikin, duk ba matsala ba ne. Sai ka samu leda ko wani faranti mai faɗi, sai ka shimfiɗa a ƙasa a cikin ɗakin, sai ka zuba tokar, sai ka baza ta haka, ka bubbuɗa ta, ka bubbuɗa ta. Bayan ka bubbuɗa ta, sai ka rubuta. Ko da da rana ka rubuta ba matsala, ko da da safe ka rubuta ba matsala, amma wuridin ana fara shi da daddare ne. Sai ka rubuta bismillahi, bismillahi za ka rubuta sau ɗaya, bismillahi. Wannan hakurin nan sai ka buɗa shi, bismillahi, hakurin nan, ha'un ɗin nan sai ka buɗa shi da faɗi. Idan ka buɗa shi, a cikin wannan hakurin sai ka rubuta arrahamanir rahim, arrahamanir rahim, arrahamanir rahim. Sau ɗaya za ka rubuta arrahamanir rahim a ciki. Kaga bismillah ta ƙare ko? Idan aka gama da daddare, ko da ka gama da rana ba matsala, sai ka bashi nan a hakurin. In ka bar ƙofa, sai ka kulla hakurin. In ka bar ƙofa, in ka gama sai ka bashi da daddare, sai ka zo ka yi alwala. Idan kai alwala, sai ƙarfe 12 ta yi da daddare, sai ka yi alwala. Idan kai alwala, sai ka zo ka zauna a cikin ɗakin, sai ka yi wurudin bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Zaka karanta ta kafa 1026, ka daga hannu kai addu'a: ya Allah, wannan aikin da nake yi, ya Allah ka amsa, ka amsa, ka sa yadda ka da amincewa ka a ciki. Ka yi addu'a kan haka kawai. In ka faɗi iya haka ma ya isa. Sai ka tashi ka tafi ka. Gobe ka zo ka zauna, wannan abun yana nan da ka rubuta shi. Gobe ka zo ka zauna ka yi wannan wuridin bismillahir rahmanir rahim kafa 1026, ka yi addu'a kamar yadda ka yi jiya. Jibi ka zo ka zauna ka yi. Kullum haka za ka yi, sai ka yi kwana 7 kana yi. Idan ka gama ran na bakwai, sai ka kwashi wannan tokar gaba ɗaya. Idan baka daka ta ba dama, to sai ka daka ta sosai ta zama gari sosai. In ka daka ta ta zama gari sosai, sai ka je wurin yan ganye masu sai da abubuwa na itatuwa. Ka san suna nika gari ko? Suna nika sassaƙe sassaƙen itatuwa in sun siyo ko sun yo, suna nika shi koma gari ko? To ba sai ka tsaya dakawa ba, ka siyo garin maganin da suke saidawa din kawai. Garin maganin wanda suke saidawa ka siyo shi. Ko garin maganin kuma ba dole sai ice kaza ba, a'a, ba magana ka'ida kaza, icen kowane iri ne, garin maganin na kowane irin ice ne ka samu kawai sayowa za ka yi, ba matsala. Ko da na itatuwa da yawa aka hada ba matsala, ko da garin magani na ice guda ne ka siyo ba matsala, duk lahiya lau, sirrin duk ɗaya ne zai, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ma'ana duk ɗaya ne zai yi. Idan ka siyo shi, ko ka siyo rabin buhu, ko ka siyo tiya, ko ka siyo tiya nawa ne, ko komin yawan shi dai, komin kankantar shi zai yi. Ko buhu ka siyo ba matsala, in rabin buhu ka siyo ba matsala, in kuma kai kaɗai za ka yi amfani da shi, ka siyo daidai wanda za ka yi amfani da shi, ba matsala. In al'umma za ka taimaka da yawa, ka siyo shi da yawa, ba matsala, ko da ya kai rabin buhu. Sai ka zo sai ka haɗa shi da wannan garin maganin na wannan toka, sai ka haɗa su, ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, ka sa ko a daka shi ya haɗe gaba ɗaya, ko kuma a sa hannu a gauraya shi dai ya gaurayi sosai, ya gaurayi sosai. Idan ya gaurayi sosai da wannan tokar, garin magani ya haɗu kenan. An haɗa wannan tokar da kai wannan aikin da kuma wannan garin maganin, an haɗe su wuri ɗaya, an gauraya, komin yawan shi, ko da ya kai buhu ko rabin buhu ko ya yi buhu, komin yawan shi ba matsala fa, ko buhu nawa ne ma misali ba matsala. An gauraya dai ka aje. In kuma wanda zaka amfani da shi ne shikenan, ba iya wanda zaka amfani da shi ne kamar yadda na faɗa, ba matsala. Wannan garin maganin abubuwan da yake yi Allah kaɗai ya san iyakarsu. Ba ban san memorin da zai ɗauki wannan sirrin ba. Bismillah, abubuwan da take a duniya ita ce babban sirri fa. Abubuwan da take a duniya, kai malam, ban san iyakar shi ba, ban san iya tirololi nawa za ku cika ba, sito sito nawa za ku cika, menene, kai kai abu kai ba su karewa ma sirrinta in dai za su zo, in dai na zauna, abubuwan da za su zo in Allah su yarda. A wannan garin maganin, idan mace tana fama da ciwon mara, ciwon mara, ka ɗebi wannan garin maganin kaɗan, komin ƙanƙanta shi, daidai misali, ka bata ta je ta samu lemun tsami guda uku, ta zuba, ta barbaɗa wannan garin maganin a ruwa, ta sa lemun tsami guda uku, ta yanka, ta mammatsa, ta mammatsa, ta jefar da wannan ɓawon, ta shanya wannan ruwan.
A goben Allah ya kai mu, ta zuba a ruwa, ta yanka lemun tsami guda uku, ta matsa ta sha kamar yadda ta yi jiya. Jibi ma ta yi, kwana 3 za ta yi tana yi. Ciwon mara, ita da ciwon mara har abada, ko na al'ada ko wanda ba na al'ada ba. Idan mutum yana fama da ciwon baya ko ciwon kafa ko ciwon hannu, komin dadewar ciwon, daraja Annabi da Alkur'ani za a samu lafiya. Ka ɗebi wannan garin maganin, komin kankanta shi, ka bashi ya je ya samu man kaɗe ko man shanu, ya gauraya, ya kwaba, ya riƙa shafa jikin shi duk inda yake ciwon da ya riƙa shafawa, zai samu lafiya. Duk inda ya kwanta, ko kwana 7 ne, ka bashi wanda zai kwana 7 ya riƙa shafawa, zai samu lafiya, daraja Annabi da Alkur'ani. Ko da ya wuce kwana 7 yana shafawa, ba matsala in Allah ya so ya yarda. Idan mutum ya ce maka yana fama da ciwon ciki, ɗebi wannan garin maganin ka bashi kaɗan, ya samu zuma ya ɗan sa ciki, sai ya haɗa da lemun tsami guda uku, sai ya matsa, sai ya gauraya, ya kaɗa, ya kaɗa, sai ya sha, ya sha, yana sha zaka ji ya ce ciwon cikin ya tafi har abada in Allah ya so ya yarda. Sai dai wani iko na Allah, in ya so can wani lokaci ya dawo, kuma ka san shi Allah ba a masa dole ko. Yawa, wannan daraja Annabi Qur'ani za a samu nasara. Idan mutum yana fama da ciwon kai, ɗebi garin maganin kaɗan ka bashi, ya ɗan kwaba da ruwa, ya yi bismillah, ya shashafa a kansa, a goshinsa da kansa haka, daraja Annabi da Alqur'ani nan take za ka ga ciwon kan ya bari in Allah ya so ya yarda. Idan mutum yana da wata buƙata, wata hidima ta aure, baka da kuɗin da zaka yi auren, ko kuma zaka aure da diya baka da kuɗin da zaka yi, ko kuma suna ne gobe gobe ma zaka yi, sai kana da sirrin misali, to zaka samu kuɗin da zaka yi abun, daraja Annabi da Alqur'ani. Sai ka ɗebi wannan garin maganin ka ba mutum, ko kuma kai in ka haɗa da kanka ka ɗebi garin maganin daidai misali, sai ka ɗan zuba a cikin wani faranti ko wani abu, sai ka ɗan bubbuɗa shi, ko ya ka bubbuɗa shi ba matsala, ko ya ka bubbuɗa shi ba matsala. Sai ka rubuta bismillahi, wannan hakurin sai ka buɗa shi. In ka buɗe hakurin kaɗan, ko ya ka buɗa shi, sai ka rubuta kuɗi a ciki, kuɗi. In ka rubuta kuɗi a ciki, shikenan, sai ka zauna, sai ka yi wurudin bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, sai ka yi kafa 1026, sai ka daga hannu, sai ka yi addu'a: ya Allah, suna ne nake, suna ne, ma'ana hidimar suna ne nake da ita gobe, banda kuɗin da zan yi, nake so Allah ka kawo min wanda zai bani kuɗin, daraja Annabi da Alƙur'ani ka taimake ni. Allah, kai ne mai badawa ba wani ba, wurin ka nake neman taimako ba wurin wani ba, amma Allah kai zaka kawo sila wanda zai bani, daraja Annabi da Alƙur'ani. Idan ka gama, gobe za ka samu kuɗin in Allah ya so ya yarda. Idan kuma aurawa za ka yi, sai kai addu'a: ya Allah, aurawa nake so in yi, banda kuɗin da zan aure da diyata, banda kuɗin da zan mata hidima, Allah ka kawo mani. A ko da auren ya rage saura watanni ne, ko ya rage saura kwanaki ne, ko kuma ya rage saura shekara ɗaya ne, ko da yau aka sa ranar, baka da kuɗin da za ka yi abin, kai sauri kai aikin, Allah zai kawo kafin lokacin in Allah ya so ya yarda. Ko kuma kai za ka auren, sai kai addu'a akan ni nake so in yi aure amma banda kuɗin da zan yi kaza kaza, ko da ƙaro aure za ka yi ko yawa, sai kai addu'a ko menene dai misali, ka yi addu'a da ka gama akan abin da kai din, sai ka ɗebi wannan tokar gaba ɗaya. Ya dama ya kaɗan ce ka zuba, ya kaɗan, komai ƙanƙanta ta ba, ko da ka zazzana wurin ya zama fili, irin duk farantin ya fi fito fili, duk ba matsala ba ne. Sai ka kwashi wannan tokar, sai ka ɗan zuba a ruwa, sai ka gauraya, ka gauraya, sai ka sha kaɗan, sai ka shafe jikinka. Daraja Annabi da Alƙur'ani zaka samu kuɗin cikin sauri, cikin gaugawa in Allah ya so ya da kowace irin hidima ce. Ko da mota kake so ka saya, ka rubuta a ciki, ko da mashin kake so ka saya, ka rubuta, ko wani abu ne, wata hidima dai wanda kake da ita, to ka rubuta, zaka samu biyan buƙata in Allah ya so ya yarda. Idan mutum ya zo ya ce maka ka zo shi ta kulle, yana buƙatar jama'a, daraja Annabi da Alƙur'ani, ɗebi wannan garin maganin ka bashi, ya je ya yi hayaƙi da shi, yana hayaƙi da shi, zai samu biyan buƙata in Allah ya so ya yarda. Ko da a ruwa ya zuba ya sha, ya yi addu'a, ya ga wa Allah cewa buƙata yana son jama'a, zai ga abun mamaki. Ko a zuba a turare a shafa, za a ga abun mamaki. Ko ka zuba a turare, idan mutum ya zo ya ce maka yana son farin jini da kwarjini na jama'a, maza da mata, manya da yara, a yi garin maganin kaɗan a barbada, ya barbada a cikin turare, ya gauraya, ya bashi, ya riƙa ɗan girgizawa, yana ɗan ɗiga a hannunsa kaɗan, yana ɗan shashafawa haka a fuskar shi, ko yaya ne, yana shafa a jikin shi, zai ga farin jini da kwarjini na jama'a na mamaki da farin jinin kasuwa da sauransu in Allah ya so ya yarda. Idan mutum ya zo ya ce maka harkokin shi sun kulle, yana buƙatar su buɗe, ɗauki wannan garin maganin ka haɗa da ƙaiƙai ko kan mashekiya, ka daka, a bashi, ya riƙa sha yana wanka, yana shafe jikin shi, yana sha yana shafe jikin shi, ko kuma a zai sa wani sirri ne shigo kuma kai Allah za mu dace, ya riƙa sha yana shafe jikin shi, daraja Annabi da Alqur'ani zai ga harkokin shi sun buɗe in Allah ya so ya yarda. Idan mutum ya zo ya ce maka yana son ɗaukaka, yana son ya ga ya samu ɗaukaka, a samu allo a rubuta warafa anahu makanan aliya kafa 1100 da ɗari a kafa 1026, sai a barbaɗa garin maganin a bashi ya sha, ya shafe jikin shi. Ko da bai shafe jikin shi ba, ya sha,